الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله، وما بعد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Yanzu dare ne na Asabar, 27 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1437, daidai da 1 ga watan Julai shekara ta 2016. A ci gaba da karatun littafin Kun Salafiyan Alal Jadda, wallafan Fadilati Sheikh Al-Doktor Abdulsalam bin Salim As-Suhaimi, Allah madaukin sarki mai sakayya da alkhairi. Da yan uwa wasu manta ba, a karatunmu da ya gabata mun karkare gaba na uku da ke bayani akan jawazu lintisabi ila salafi wa talaqqubi bis salafiyya, halaccin mutum ya danganta kanshi ga magabata, ya ce shi mabiyin magabata ne. Sannan kuma mutum zai iya makanshi lakabi ko makarantan shi ko wani abu nashi da lakabin salafiyya. Allah madaukin sarki ya sa mu dace. Gaba na huɗu, ذكر بعض الأدلة الدالة على وجوب اتباع السلف الصالح ولزوم مذهبهم. Wannan gaba zai bayani dangane da wasu dalilai da suke nuni akan wajabcin bin magabata na ƙwarai da kuma wajabcin lazimtan mazhabinsu. Abubuwa guda biyu za a ambata maka: al'adilla, hujjoji, dalilai waɗanda suke nuni akan wajibi ne bin magabata, wajibi ne ka lazimci mazhabinsu. Ba na baka shawara ba ne, in ga dama ka yi, in ga dama ka zubar, a'a, dole ne. Kun gano wannan da kyau ko? Idan ka kauce ma wannan tafarki na magabata, idan ka ga a lahira ba ganka a wuta ba, hisabi bai kawo kanka ba ne, amma za ka shiga. Shi yasa mu ji tsoron Allah jama'a. Waɗannan mutane su ne suke nan sanda Alkur'ani ya sauka. Annabi lokacin da ya fito ya ce ni annabi ne, su ya gaya ma. Idan aka saukar mai da aya a yau, ba wanda kunnin shi ke fara maraba da wannan ayan sai su. Idan ka ji Allah maɗaukin sarki ya ce wa wani mumini, kafin muminancin nan ya tsalle kawo kanka, a kansu ya fara tabbata. Duk wani taimakon addinin Allah da cincida addinin ya kai, su suka fara. Su ne Allah maɗaukin sarki ya ga aikin da suka yi da Alkur'ani da sunna, ya ce ya yarda da su. Wallahi in kana son ka dace, dole sai ka bi manhajinsu. Ku daina ɓata ma kanku lokaci. Duk wani biye-biye, kun gane, duk wani kame-kame, dole wallahi musulmi ya bari ya shiga cikin tetayin shi. An gane wannan? Ƙoƙari ake wai yau a nuna ma duniya wai waɗannan bayan Allah wai ba su cancanta abu manhajinsu ba. Yau idan aka ce ba su cancanta abu manhajinsu ba, don Allah wane ne zai cancanta a shi? Sanda Allah ya tashi ɗaukar ran annabi, wai su wane ne annabi ya bar ma amanan wannan addinin? Ba su ba ne? Su wane ne ya bar ma amanan Alkur'ani da sunna? Ba su ba ne?
Amma yau ka zo da wani abu da sunan addini wanda ba su yi shi ba, wanda ba su san shi ba, wanda babu shi a zamaninsu, kuma ka sa ran wai in ka mutu ka samu rahamar Allah, tun a duniya ta kai ci zai kai ka. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Sabon manzan Allah babu yesu. Shi yasa tun suna raye Allah ce radiyallahu anhum wa radu an. Tsaban idansu Allah ya kalla ce ulaika humul mu'minuna haqqan. Ba wasu su ba ne, su ne. Allah ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Su ne Allah ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya umarce mu riƙa roƙon shi cewa ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim. Su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Su ne wanda Allah ce kada aflahal mu'minuna. Su ne wanda Allah maɗaukin sarki ya ce walladina tabawwa'u dara wal imana. Su ne wanda Allah ya ce wai uthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su ne wanda Allah ce fa bima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan galidal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Su ne wanda Allah ya ce laqad taballahu ala nabi wal muhajirina wal ansari. Su ne wanda Allah madaukakin sarki ya dinga yaba ma cikin Alkur'ani. In ka ji Allah madaukakin sarki ya jinjina ma, ba wasu ba ne da su yake yi. Ya ce zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Falala ne na Allah, yana ba wanda ya so. Ka aje waɗannan mutane, ka ɗauki wato wai kabuwa. Jama'a annabi, kuna gane wannan? Ba za mu ji tsoron Allah ba. Allah maɗaukin sarki da ya yi mu cewa fa yi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mai. Ya za a yi bautan nan? Ina cin Qur'ani da hadisi. Kuma ya ce ba za mu fahimci Qur'ani da hadisi ba sai mun bi fahimtansu. Mun gano wannan da kyau ko? Man yashaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina. Su waye? Su ne. An gano wannan da kyau ko? Shi yasa kowa gyara zaman shi, ya natsu, ya shirya, akwai aiki jajajir a gaban shi. Na farko ka san suwaye salaf, sannan ka san wani aiki suka yi har Allah ya yarda da su. Me yasa Allah ya ce ai koyi da su? Wannan aiki ya zama nawa, aikin nan ya zama naka, ya zama namu baki ɗaya. An gano wannan? Yan sai a zo a ce wai Ahlus sunna ne yake da'awa, wai a tattara waɗannan mutane a tara su waje ɗaya sai a zubar da su a kwandon shara. Wai sabon annabi salaf a zubar da su, sai a ɗibo wasu mazahib. Ko kunyan wannan maganan ba sa ji. Wanda shi oga kwata-kwata mai mazhabin ma ya ce idza sahhal hadisu fa huwa mazhabi. In hadisi ya inganta to shine mazhabina. To yanzu kai kana nan kana ta kada gangan shedan, shi mai aikin ya ce bai ciki, to wa kake ma kiɗan? An gano wannan da kyau ko? Sai a zo sai a ce maka ai duk mutumin da ya ce zai bin manhajin magabata wai yana ƙin fiƙihu ne. Sai ka ce me fiƙihu? Su wane ne suka ruwaito alkur'anin, suka ruwaito hadisin, har mai fiƙihun ya samu damar fitar da fiƙihun? Su waye? Da ba su ƙur'anin zai kai gare shi? Da ba su hadisin zai kai gare shi? Kamar ba kai ne a gidanka ka je ka wahala, ko dai ka noma ko ka siyo, sai ka kawo gidan, sai wanda zai kai niƙa ya zo yana maka barazana. Ku gano wannan da kyau ko? Wanda zai kai niƙa ya ce wallahi in ban kai niƙan nan ba a ci tuwon mu gani, kar Allah ya sa ka kai. Mun gano wannan da kyau ko? Ko ta halin ƙaƙa sai an ci tuwon nan, ko a niƙa ko kar a niƙa, A zuba shi a cikin turmi a daka shi, mu yi fate ko mu ci dambu ko mu ci burabusko da shi. Haka ne ko ba haka ba ne? Kar Allah ya sa yi. Kuma a tattara sabon manzon Allah jama'a, abin da ciwo, abin da zafi. Amma cin da sun riga sun naɗa zaren sun fito, to ku bar mu da su a buga da inda dama a ci ƙori. Kun gano wannan da kyau ko? Ya rantse da Allah, duk mutumin da yi masahabbai da malaman farko kayan ƙyanƙyalashi, ina fatan kun san me ake ce ma ƙyanƙyalashi. Eh, ka san rama? Idan rama ya bushe aka ɓare wannan igiyan bayan shi, ka san ɗan wannan abun mara nauyi da ke cikin shi, ɗan sandan raman nan shine ƙyanƙyalashi. In ka ɗauki wannan ka ƙwala masalaf, to za mu ɗauki kwangiri ƙarfen jirgi mu haɗa maka ba sassauci. Ina gaya maka, domin billahi lazi guduman da muke narkan giwa, idan kiyashi ya biyo inda muke da shi, za mu sauke mu wannan nauyin, don ba mu san shirin wannan kiyashin ba. Kun gano wannan da kyau ko? Bayan da za a bar wanda zai zo ya karo da sunnar Manzon Allah, muna numfashi mu bar shi, ba wanda ya isa wallahi. Kun gano wannan da kyau ko? Allah madaukin sarki ya tsere mana imaninmu. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki ce: wattabi sabila man anaba ilai. Wattabi sabila ish? Su wane ne wanda Allah madaukin sarki ce wattabi, ku bi sabila man anaba ilayya? Wane ne ya ba da shaidan cewa su sun yi saranda sun bi ni 100%? Ba Allah ba ne? Ya ce to mu ba hanyarsu. Da Allah, in kana da wani malami a duniyan nan, malamin nan kowaye, wanda yake da gutsarin irin wannan ayar, da Allah kakkai mana ruwa ka zo mana da shi. Akwai wannan? Sai sabon manzon Allah. Mun gano wannan da kyau. Kar ku manta, a jiya malam yi mana magana dangane da ɗabi'un irin waɗannan 'yan bida, 'yan son zuciya. Idan aka ce salafiya ko aka ce salaf, su abin da suke ɗauka wai wasu malamai ne wanda suka rayu a kwana-kwanan nan, wai suna ke bin take-taken su. Mun gane irin su Albani, irin su Bin Baz, irin su Uthaymin, irin su Fauzan da sauransu. Malai mana bayani a jiya. Suna haka ne saboda su gurɓata fahimtar asalin manhajin. Amma tsakanin da Allah, manhajin salafiya manhaji ne wanda yake bin waɗannan malaman? Su ma ba suna cikin taragon ne. Limamin manhajin shine manzan Allah ba. Mamu na farko a cikin wannan manhaji su ne sabon manzan Allah, sai tabi'ansu, sai waɗanda suka biyo bayansu, har zuwa kan waɗannan malaman da suka tsaya wajen su ga cewa wannan manhaji yana sama da duk wani manhaji. Babu wani wanda yake iya muƙawamantan 'yan bida'a ya karo da bid'ancin khawarij in ba salafi ba. Ba wanda ke iya karo da bid'ancin rawafid in ba salafi ba. Haka i'tizali, haka jahamiyya, haka murji'anci, haka jabariyanci, haka kadariyanci, duk wani ɓanna ba wanda yake iya tsayawa gaban shi take shi in ba salafi ba. Dalili ɗaya, saboda duk wanda ya ɗauko wani abu ko wata irin tafiya ko menene, za ka same shi da datti da najasa da ƙazanta tare da shi. Yana miƙewa za a ce to ku kallo waje kaza. Amma wanda yake tsaftatacce da tsafta da haske da ƙanshi fes, babu wanda yake bin kamar wanda yake bin Alkur'ani da hadisi a bisa fahimtar annabi da sahabbai. Jama'a, mu ji tsoron Allah. An gano wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya shiryar da mu. Wannan aya ita ce aya ta 15 cikin suratul Luqman. Malice faqad amarana Allahu azza wa jalla bittiba'i sabili ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hakika Allah maɗaukin sarki ya umarce mu da bin tafarkin sahabban annabi, waqtifa'i atharihim, da kuma bin gurabunsu. Da annabi ya ce la tattabi anna sanana man kana qablakum, Za ku bi take-take da al'adu da addini da ɗabi'a na waɗanda suka zo kafin ku. Sabai suka ce a'a, al-yahudu wan nasara. Annabi ya ce to faman hu, in ba su ba to waye? To sai umarce mu ya ce mu bi hanyar sahabbai, kar mu bi hanyar wa al-yahudu wan nasara. Shine wata bi sabila man anaba ilayya. Kun gano wannan da kyau ko? To shine sai yake cewa mu bi atharihim wa suluki manhajihim, sannan mu shiga cikin manhajinsu mai dumu-dumu, mu tsaya kan manhajinsu ba gudu ba ja da baya. Kuma wannan aikin wajibi ne sai mun haɗa mazanmu, matanmu, tsaffinmu, gyaranmu, 'yan kasuwanmu, talakawanmu, shugabanninmu, sarakunanmu, kowa akwai aikin da zai yi wajen haɓaka wannan tafiyar. Idan ka je ka fahimci tarihin Muhammad ɗan Abdulwahab, shi malami ne, sarkin zamanin shi, shi ko mai sarauta ne, ya taimaka mashi tafiyan sai ta ƙarfafu. 'Yan bida'a aka kwantar da su. An gano wannan? Al'amiru San'ani a lokacin sun yi zamani ɗaya da Muhammad ɗan Abdulwahab, amma ba su taɓa ganin juna ba, har aike keniyan takardu sun yi. Shi ma yana kan wannan tafiyan ne. Ana nan mahaifin shi sarki ne, sai sarkin ya kwanta ya rasu. Kwatsam sai al'amiru San'ani, shi za ke ce mashi al'amiru San'a, ai sarkin San'a ne. Mun gano wannan? Shi ya sharhin Bulugul Maram mai suna Subulus Salam. Sarki ne kamar sarkin musulmi, ya haye kan karagan mulki. Duk la'asar haka zai fito ana karantar da Sahihul Bukhari. Shi ne sarkin, shi ne malamin. Idan ya ce sunna, akwai wanda ya sai daga kai ya ce bida'a, zai mai da kan ƙasa. Mun gano wannan da kyau ko? Ai in Allah ya yarda, duk wani wanda ya daga bid'a, billahi lazi shi da bid'a sai mun kai sa ƙasa. Allah ya taimake mu. Malai ce qala al-imam Ibn al-Qayyim ba'da ma dhakara hazihi al-aya. Babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziya, kaji bambancin mu da su. Mu duk abin da muka kawo sai mun faɗi wa ya faɗa, a ina aka samu. Mu addinin musulunci da muke a bisa fahimtar magabata, ba a gina mu kawai mu zo mu faɗi magana mai ta surutu ba. Ai ta surutu, ai ta surutu, ai ta surutu, ai ta surutu, sai mutum ya gama sai ce to ku tashi ku tafi. Sai a ce ai ba mu gane abin da ka faɗa ba. Mun gane? Ya ce ba ku ji ba ne, mu ce ai ba mu ji magana ba, kawai mun ji kana ta surutu, dan ba mu ji aya ba, ba mu ji hadisi ba. In ya ce na ji aya kaza, na ji hadisi kaza, sai mu ce a bisa fahimtan wa? To ai na fassara, sai mu ce ai ƙarya kai ma Allah da annabi. Muna jiran mu ji magabata na ƙware wani fassara suka yi ayoyi da hadisi. Mun gane wannan da kyau ko? Wani irin fassara suka yi? Yanzu a cewa musulmi wanda yake da awon sunna ya zo ya buɗe baki yana cewa wai Annabi Isa ya mutu, wai Annabi Isa ba zai dawo ba. Yanzu wannan kai tsaye fa yana ƙaryata Allah ne a cikin Alkur'ani, yana ƙaryata annabi a cikin ingantattun hadisan Bukhari da Muslim. Ƙarara yana cewa annabi ƙarya kake da kace zai dawo. Yau idan aka zo aka ce wannan abin da ya faɗi ba daidai ba ne, ga hujjoji ga dalilai, sai a ce a ana mai raddi, ai wani mai daraja ne. Tambaya, da darajan shi da darajan Allah wa ke gaba? Da darajan shi da darajan manzon Allah wanne ke gaba? Da maganan shi da maganan annabi da na Allah wanne ne ya fi daraja da kima? Wannan ya kamata ku natsu. Nan muka zo a cikin littafin da muke karanta na Sharhu Sunna na Barbahari, sai da muka yi cikakkun bayanai da ayoyi da hadisai a bisa fassarar malaman farko akan dawon Annabi Isa, bayyanan Dajjal, ya ajuju da duk waɗannan mun yi bayani. Har sai da muka zo da hadisin Ibn Sayyad da hadisin Tamimi Dari, duk waɗannan ingantattu ne sun tabbata. A kawai sai mu tattara wannan hadisan gaba ɗaya sai mu zubar saboda wani mashirmanci da bai iya haɗa jumla mufida. Shikenan kawai sai mu zo sai mu aje hadisan annabi saboda shi. Wannan ba zai yiwu ba. Mutazilanci ne ake son za a kafa, amma na rantse da Allah ba za su yi nasara ba.
An gane wannan da kyau ko? Saboda Allah ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli. Su yi haƙuri kawai, ku gaya musu Allah sun makara, ku gaya musu sun makara, ba su zo fagen ba. Bayan da za a yi mu'tazilanci ta kafa a ƙasar nan, bayan da za a yi. Sun ɗauko maracin. Kun fahimci wannan da kyau ko? An jarraba Shi'a, an ga kamar ba za ta biya buƙata ba. An zo an jarraba Khawarij, an ga kamar ba ta biya buƙata ba. Shine yanzu ake son a yi tallan me? Mu'tazilanci haɗe da murji'anci. Saboda aƙidan suna tafiya ne mu'tazilanci da me? Murji'anci. Domin lokacin da aka ba 'yan ɗariƙa jahamiyyanci da murji'anci su tallata, sai zama san kansu ya hana ita a da'awan ta karɓu. Saboda kowa ya mai da abin na gidansu, nashi nashi ne, duk abin da ya zo to nashi ne. Wannan ya hana. Kaga wannan wani taimakon Allah ne ya ma sunna. Da Allah ya sa suna da tunanin su saki komi 'ya'yan kowa su zama, to da Allah kaɗai san ɓannan da za su yi. Sai suka riƙe jahamiyancinsu da murji'ancinsu a ƙasa. To yanzu shine sai aka ɗauki mu'tazilanci aka cakuɗa da murji'anci, sai aka ɗibo gurɓatattun ahalus sunna masu son kuɗi, masu son girma, masu son shugabanci, masu neman sifice, masu tsiwa da rashin ladabi, sai aka ɗiba sai aka ce ku riƙe ku yaɗa musu. Waɗancan yadda suka yi tasgaro, wannan ma da izinin Allah sai ta yi tasgaro. Mun gano wannan da kyau ko? Da wannan farantin ba zai sai da abin da aka kasa a cikin shi ba. To shine sai Malam yake cewa wa kullum minas sahaba munibun ila Allah ta'ala. Kaga sahaban annabi duk wanda ka ɗauka shi ɗaya, to mai mai da al'amari ne zuwa ga Allah. Ma'ana ya yi ma Allah saranda, Allah ya rungume shi, sai shi ɗin nan na Allah ne. Ba wanda yake da wannan darajar in ba su ba. Fa yajibu ittiba'i sabilihi, to ya zama wajibi a bi hanyar shi sahabin, wa aqwalihi, da maganganun sahabin, wa atiqadatihi, da kuma irin aqidan shi, min akbar sabili ko wannan, da kuma manya-manyan hanyoyin da ya bi. Dole ne abu wannan take-taken. Ballantana ce duk sahaban sun haɗu. Ka gaya mai inda sahabai suke saɓani a aƙida, ka gaya mun. Amma yau aƙidan Imam Malik fa salafiya ce ba, amma an ɗiba aƙidan Maluku an zubar, sai aka ɗauko me? Fiƙihun Maluku. Kuma fiƙihun Malukun kana bin su za ka ƙure su. Duk wanda ya ce malikiya za ka ce malikiya wace? Wacce? Malikiyan Andalus Spain, ko malikiyan Misra, ko malikiyan Bagadaza, ko malikiyan Madina? Malikiyar wace? Gano wannan da kyau ko? Wace? In ka ritsa 'yan Najeriya, malikiyancin da suke yi in ka bi su za ga a cikin malikiyan Andalus ɗin ma falle ɗaya suka ɗauka. Su ma tantance malikiyancin ma sun kasa tantance shi. Yanzu mai risala malikiyan Spain ne, Spanish ne, ɗan Andalus ne. Mai askari malikiyan Iraki ne. Kun gano wannan da kyau ko? Mai Ishmawi malikiyan Misira ne. To ku wace ba wace ba, kowanne kuke yi? Ko malikiya muzdawaja? In ga ko masa su Ibn Abdulbarr sun ce, sai ce ba san shi ba. In ka zo ka ce Ƙurɗubi ya ce, wai ba su sani ba. In ka ce Abubakar Ibn al-Arabi al-Maliki ya ce, wai ba su sani ba. Sai ka ce to ku me kuke yi a malikiyan, me kuke yi? Jama'a kuna gane wannan da kyau? Shi yasa duk mutumin da zai karo da waɗannan 'yan son zuciyan yana da buƙatan ya goge a ilimin usulul fiqhi da qawaidul fiqhiyya. Bayan ya goge ya ƙware a ilimin hadisi da kuma abin da ya shafi a shi kanshi doron hadisin, sannan ka san fiqhul muqaran. Shi yasa sun yi su goga da malamanmu ba su kai labari ba.
Sun kwantar da su, mu kuma za mu danne ma malaman su da izinin Allah. Shine sai mala yake cewa hazzarna Allah, kuma Allah ya ja mana kunni, min mukhalafati sabilihim, akan mai taka tsantsan kar mu sake mu kuskura mu saba ma tafarkin sahabbai. Wa tawa'ada subhanahu mukhalafihim bi jahannama, kuma Allah ya yi alkawari, mummunan alkawari ga duk wanda ya zama ya saba masu cewa jahannama zai sa shi, ba wata wata. Shi za ka ji ina cewa in dai ka ga baka ganka a wuta ba, to bincike bai kawo kanka ba ne, ka jira, ba matsala, za ka shiga. Amma dai ka saba masahabai ka gani. Faƙala ta'ala, Allah madaukin sarki ce wa man yashaqiqir rasula, duk mutumin da ya sake ya saba ma annabi, min ba'di ma tabayyana lahul huda, a bayan da shiriya ya bayyana mashi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, ya bi wani hanya ba ta mumine ba. To barku ci. Wa man yashaqiqir rasula, wanda ya saba ma annabi a wajen fahimtar da annabi ya ma alqur'ani da sunna, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan da shiriya ya zo mai. Me shiriya? Alkitabu wa sunna. Ga qur'ani da hadisi a gabanka, da ka tashi fassara shi sai ka saba ma fahimtar da annabi ya masu. Wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, sannan wajen aiki da qur'ani da hadisi da fahimtar annabin sai ka bi wani tafarki da ba shi sahabbai suka bi wajen fassarawa da kuma fahimta da aiki da abin da ya zo daga annabi na alkur'ani ko sunna ba. Duk wanda ya aje sahabbai gefe, ya aje fahimtar annabi gefe, nuwallahi ma tawalla, za mu jibinta mai abin da ya nemi jibinta ma kan shi, wa nuslihi jahannama, ƙarshe za mu tsunduma shi jahannama, wa sa'at masira, tar jahannama ta zama makoma ga mutum, tar jahannama ta zama ita ce makomin mutum. Aya ta 115 cikin sautin Nisa'i. Yanzu wannan ayan ga mai tsoron Allah ya kamata shiga taitayin shi. An gano wannan? Ya san cewa Allah ba da wasa yake ba, kuma Allah ba wasa yake da kai ba. Shi ya san waɗannan mutanen da ya zaɓe su suka zama aminai, suka zama abokai, suka zama mamu, sojojin da suka raka annabi yaƙe-yaƙe, sirkan annabi da suka aure 'ya'yan shi ya aure 'ya'yansu, waɗanda ya bar ma amanan addinin, ya bar ma amanan alkur'ani da sunna, waɗanda suka jagoranci al'umma suka inganta musulunci a ko'ina a duniya. Shi Allah ya san kowace irin mutane ne, ya san imaninsu, ya san yi da gaskensu. Shi yasa ya ce mu bi su, bai ce mu bi ka ba. Mun gano wannan da kyau? Bai ce a bi ka ba, aka ce a bi su. Allah ya kyauta. Malici wa akhbarana Allahu azza wa jalla an ridahu amman ittaba'ahum bi ihsani. Allah madaukin sarki ya ba mu labarin fa ya yadda da duk wanda ya bi su da kyautatawa. Kawai kiri da muzu sai mu bar wani tukare ja mana bala'i. Ga hanyar da zaka sami yardan Allah duniya da lahira, baka da matsala, ka bi sahabbai. Allah ya yi alkawari in ka bi tafarkinsu da kyautatawa ya yarda da kai. Kawai shikenan sai wani ya ce maka bar hanyar sahabbai, zo ka bi ni in kai ka wata hanya. To tambaya, kana da ayan da Allah ya ce ya yarda da wannan? To mu gashi a nan ya ce Allah ya ba da labari an ridahu, game da yaddan shi, an manitta ba'ahun, ga wanda ya bi su, amma ka'ida me? Bi ihsani. Wa addalahu thawaban azima, wa addalahu thawabul azim, kuma Allah ya mai tanadin me? Lada mai girma. Faqala ta'ala, Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Suna da yawa, ba za a iya kiran sunansu ɗaya ba. Sai Allah ya ce waɗanda suka yi rige-rigen nan a karan farko suka shiga addinin Allah, muhajiransu da al'ansar ɗinsu, su duka waɗannan an gama, radiyallahu anhum wa radu'an. Sai Allah ce walladhina taba'uhum, kaga wanda suka bi bayan su bi ihsan da kyautatawa, radiyallahu anhum. Kaga su sahabbai da yake muhsinuna ne, ba sa ka'idan bi ihsanin ba, amma duk wanda zai biyo bayan su to sai ya kyautata. Shine Allah ya yarda da shi domin shi ma yarda da Allah. Wa a'adda lahum jannatin tajri tahta al-anharu, kuma Allah madaukin sarki ya musu tanadin wata irin aljanna wanda ƙoramun ni'ima suna gudana ƙarƙashin ta, khalidina fiha abada, in sun shiga sun shiga dindindin kenan. Zalikal fawzul azim, wannan shine hamshakin rabo wanda babu irin shi. Aya ta 100 cif cikin suratul Tauba. Za mu saurara a nan sai Allah ya kai mu karatu a gobe. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.